Wannan wata baiwar Allah ce ta yi mafarkin ƙur'anai, ta yi har sau uku.
Ta yi har sau uku.
Tana yin mafarkin ƙur'anai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ƙur'anai da yawa. Idan ta zo ta yi yunƙurin za ta ɗauka, sai ya zama ƙur'anan sai su tsere har ƙafafuwa suke. Kun san mafarki ba duniyar mu bace. Eh, ba za ka taɓa ƙur'ani ya yi gudu a duniyar ka ba, amma duniyar mafarki ga ƙur'ani yana gudu, ba laifi ba ne, kuma hakan yana faruwa. Saboda alamu na ru'ya ba alam ne namu na nan ba haka. Eh, za ku fahimci haka ai. Lokacin da Annabi Yusuf ya zo ya ce wa babansa, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Na ga baba taurari ahada ashara kawkaban, taurari 11, wa shamsa wal qamara, ga rana da wata, ra'aytuhum li sajidin, na ga suna durkusawa suna gaishe ni. Baban ya ce masa ne, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Kawai ganin wannan aka ce to kar ya je ga wani mafarkin nan ba, ƴan uwansa ma da suke uba ɗaya za su mara hasada, saboda dukkan su zuriyar annabta ne, kusan duk turawa daga ƙarƙashin wa'ina suka fita. To matsalar da za a samu daga ya gaya musu dukkan su ƴaƴan gidan annabta ne, sun san fassarar mafarkin, shine zai gaji karagar babansu. Kun ga da ƙarfin su ya ƙare. Yawwa, to shine aka ce kar ya faɗa. To wannan mafarkin ƙur'anai, ganin ƙur'anai a mafarki alheri ne. Mun gane ai, ganin ƙur'anai a mafarki alheri ne, amma ganin su kuma da alheri, ganin ƙur'anai a mafarki alheri ne, ma'ana kuɗi ne za a samu da dukiya. In kuma ya zama suna guduwa, to ana nuna mata cewa ɗayan biyu, ko dai a layin rayuwarta tana aikatawa Allah wani abubuwa da Allah baya so, don haka ga arziki zai samu ta, amma tana ta faman ta kama abin ya ƙi yiwuwa, ta yi tage da yin istighfari. Ko kuma tana neman ta zama wata mutumiyar kirki, amma kuma tana saba wa Allah. Ma'ana dai kai tsaye wannan mafarkin ba mafarki ne da yake nuna ita wacce ta yin lafiya ƙalau tsakaninta da Allah yake ba. Mafarki ne da ake nuna mata tsakaninta da Allah akwai wasu ƙura masu yawa da ta aikata, ta iya bakin ƙoƙari ta yi ta istighfari, in kuma ta san laifukan da shi kenan falillahi alhamdu, abin da take yi ta dina. Saboda shi mafarki kai tsaye yana nuna ma fica ne, abin da zai zo nan gaba ba abin da ya wuce ba. Don haka abin da kake yi yana sa ba za ka samu arzikin Allah ba, saboda falalar Allah bai cika ba wa mai sabansa ba, saboda nufinsa da rahama. In kuma an so a maka talala sai a yi ta baka, kana zunubi kaga kaman kai mutumin kirki ne, ta baka dukiya, ta baka abubuwa, sai ƙarshe ka je lahira ka rasa komai. To nan Allah ya kiyaye. Dan haka mafarki ne da ake nuna mata lalle ita ta miƙe da neman gafarar Allah kuma ta gyara ayyukanta. Wannan shine, wallahu a'lam.